In ya ebe min wando na, in shi ma ebe wandon shi ya haɗa in da tawada da tamunta tai hina goggoga ma manta ta.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan Bari Plaza.
A mi a cikakken sunanki?
Suwaiba.
Daga ina?
Daga Sabon Fili.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A me ke da ke?
Na zo bikin a ja ma yaro na haƙƙi, wani ya ɓata min yaro, yana kira shi yana ba shi abinci, yana ɓata shi.
A kamar ya ɓata shi?
Yana ba shi abun da dai ya ba shi ya shiga da shi cikin kwango nan masallacin Juma'a.
Cikin masallaci?
Eh, cikin masallacin Juma'a.
To dama ya saba mai ne koko?
To lalle ya ce ya saba ya mai. Ya ce amma kai ya gaya ma innatai.
To ke ya an kai Ya an kai ki gane?
Kullum ya zo. Tambayar shi na yi na cewa ne ne kai maka haka kana kai a wanga lokaci, ya ce man wani mutum ne kai mai haka nan. Baya ina zuwa da ɗatai haka ya faru, ya je ya kai ni kuma ba a nan.
Na'am, ina jinki.
To shi ne ya ce yana ebe mashi wando yana guga mashi jikin shi tare da nashi. A lokacin da ya ba shi abinci da 200 da naira 50 yana ba shi ya sai minti. Kuma ya ce kai ya gaya ma uwa ta kullum kullum ya ranka zuwa.
Ok, sai ya ce kai ya gaya miki.
Eh.
A to lokacin da ya faɗa miki akwai wata alama da ki gani cewa lalle abin na faruwa, ko kuma ya an ga hita ya kai da gida baki sani ba ne ko kuwa a'a?
Yana hita ban sani ba.
Eh. To lokacin in ya fita baki sani ba.
Kuma ya kai lokacin da bai taɓa kaiwa ba gaskiya.
Shi yasa ki gano cewa akwai abin da ka faruwa, kin mai wannan tambayar.
Na'am.
Sai
Kuma bayan haka na je na samu mai shagon na tambaye shi, ya ce lallai jiya ya bashi biredi, ya zo ya ce don Allah ya taimaka mashi. To ba jiya ɗaya ya saba bashi ba. Kusan kullum ya zo zai bashi.
To yanzu ga ku a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta. A me kuke buƙata?
Yana nema a ja man haƙƙina, a bincika man yaron nan da mutumin nan bisa ga wace hujja ya kai mai haka.
A me a sunanka?
Ahmad.
Na'am?
Ahmad.
A mi ka faruwa?
Yalo ya tare ni in ya ebe min wando na, in shi ma ebe wandon shi ya haɗa in da tawada da tamunta tai hina goggoga ma manta ta.
Yaushe an kai abu?
Sai ya ban tuwo, sai ya ban gala da 50 da 200, kuma ya ban biredi da shinkafa.
Duk ya baka? Yaushe an kai abun?
Eh.
Yaushe ya ma abun?
Jiya.
To ya dama ya taɓa yi ma? Yaushe so nawa yana yi ma?
So biyu.
So biyu? Duk sanda ya kira ka ya yaka ce ma da?
Bani ya kai ina tahiya ta gida.
Sai ya baka wani abu da gala da dankali da kuɗi sai ka tafi gida. A gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana kamar Mudassir Yusuf S. Fada, Assistant Legal na Human Rights Defenders and Advocacy Center, Zamfara State Chapter.
Mai girma kuma daga wannan bayan Allah da suka kawo koke a gaban ku cewa wani ya ɓata musu yaro ta hanyar luwaɗi. A ya kuke ganin al'amarin kuma ya za a biyo masa domin nema ma yaron haƙƙinsa?
Lalle wannan matsala matsala ce mai zaman kanta wadda duk wanda ya ji ta zai ji a matsayin tafarkin addini ko dokokin ƙasa zai ji ran shi a ɓaci. Bisa ga wannan koke da wannan mahaifiya ta shi ta kawo, duk da yake yaron yana da baki, shi ma ya ba da nashi labari abin da ya faru, abin da ya sani. To matsala ce wadda za mu yi ma kowane ɓangare adalci, mu gayyato asalin wanda ake koke a kan shi.
Mu ji daga bakin shi. Bayan haka, matsala ce wadda aiki ne na 'yan sanda bincike. Za mu yi ƙoƙari mu tabbatar mun haɗa 'yan sanda da wanda ake koke da waɗanda koken domin su faɗaɗa bincike. Mu kuma za mu zo mu sa ido domin tabbatar da an yi ma kowane ɓangare adalci.
To mai girma kwamarar, mai son kawo maku koke ko kuma shawarwari, a ina zai same ku?
Zai same mu a Cambridge Plaza, gaban Jari Bola, nan opposite tsohuwar FMC, wato General Hospital yanzu da ake cewa Farida, Government House Road, Zamfara State.
Mun gode.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Right da ke garin Gusau na 'yar dole a kan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.